Dai wurin ɗan Kala Kato, kamar yadda ya faɗa. Ya ce a gwarancinsu sai su ce wai alhikima ɗin nan kuma ita ma alƙur'ani ce. Su ke faɗa haka? Ya ce sai ‘yan Kala Kato suke irin wannan fassara. Amma su masana larabcin ba su yi ba. To, ba san ko da suwa yake koyi ba. Cikin mufassirun ɗin da suwa ne ne yake koyi? Ai, abinda za a ce kenan, ko dole sai ka yi ta ƙalidanci da suwa ne, saboda su ne suka gabata, su ne suke kyakkyawan fassara. Su ne ake ce ma as-salafus salih. Ko? To a sunan da suka ce wa yu'allimuhumul kitaba, suka ce ya'ani alquran wal hikmata, yace qala Mujahid, ka san ba nan cikin masallaci ne ko yana cikin suwa su mufassirin din, shi yace abinda ake nufi fahamul qur'an, shine fahimta alqur'ani. Shin shi ma Mujahid din dan kala kato ne a wurinka? Wa qala Muqatil, yace mawa'idul qur'an, shi kuma yace wa'azantarwa ta alqur'ani ita ake cewa menene? Al-hikma. Wa ma fihi min al-ahkam, da abin da ke cikin alqur'ani na hukunce hukunce. To kuma mun ce hukunce hukunce shi ake nufi, sai ka ce wannan fasara ce ta ƴan Kala Kato. Kaga suwa kenan? Su wa'ancan da muka yi koyi da su kenan ko? Wato ba mu ne farko ba. Eh, akwai waɗanda suka riga mu akan irin wannan fassarar. In za ka zaga kenan, suwa kake zagi farko? Su ne. Su suka ce abin da ake nufi kenan. Wa qala bin Qutaybiyya, kai ka san ba Bahaushe bane.
Na.
Yace hiya al-ilmu wal amalu, abinda ake ce ma hikima shine ilimi, wal amalu, da kuma aiki da ilimin. Shi ma ya fita ko yana nan? Eh, yana nan ciki. Saboda me yake nufi ne? Shin tunda aka ce al-ilmu, ilimi, a wuce Qur'anin ne? Da kuma aiki da ilimin, shin an wuce, an fita Qur'anin? Inda ya fita, kawai zai ce al-hadith ko ya ce as-sunna din ake nufi kai tsaye. Yace wala yakunu rajul, baiwa mutum ya kasance hakiman, a kira shi hakimi, hatta yajma'ahuma, har sai ya hada wayannan abubuwan guda biyu, ya zama mai ilimi, ya zama mai aiki da abin da ya sani. Wakila sana aka ce hiya sunna, ita ce sunna. Shin kalmar sunna ta zo gaba gaba ne ko a baya ta zo? A baya ta zo. Kuma wakila kila wakala sana wakila aka sake cewa hiya al-ahkam wal qada. Shi ba ce abin da ake nufi hukunce hukunce, shi ake nufi da alhikima din. Wakila aka ce alhikimatu alfiqhu. Alfiqhu shine menene alhikima? Ma'ana me alfiqhu? Shi ma fahimtar me ake nufi waje kaza, da aka ce kaza me ake nufi, da aka ce kaza me ake nufi, ana nan dai. Sana wa qala Abubakar bin Durayd, yace kullu kalimatu wa'azatka, dukkanin wata kalma ko wata magana da ta wa'azantar da kai, au da atka, Ila makarimati, ko kuma ta kira ka zuwa ga wani abu da ya kasance abin da ya shafi irin makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, wal hatka an qabihin, kuma ta hana ka aikata mummuna, fa hiya hikmatun, wannan ita ce ake ce ma hikima. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Daga babu wannan cikin Qur'ani. Me amfanin Qur'ani? Aikin da yake kenan. Yana kiran ka zuwa ga menene? Kyawawan ɗabi'u. Yana hana ka akan ko yana hana ma akan munanan ɗabi'u. Shi ma ana nan kenan. To dukkan sai da muka bibiyi dukka wanda ya zo da alkitabu wal hikima din, dukkan su akan tsarin da suka tafi kenan. Babu wani wuri aka keɓe aka ce wai an ce alkitabu, an ce alhikima, kawai ana nufin as-sunna. Bayan da ka ce as-sunna, to ita ake nufi kawai. Sai dai wannan wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wasu ka ce to dole sai mun koma mun bi wannan fassara ta manzon Allah da ya zo da ita. To waɗannan da suka taho, shin wace ce ta manzon Allah daga ciki? Kaga ya kamata a tantance mana, kuma a yi mana ƙoƙari a mayyaze mana, a zaɓe mana tafsiri na manzan Allah, mu gan shi sai mu karɓe shi hannu biyu ma mu amince da shi. Ba wai wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce ba, a'a. Shi manzan Allah ne ta wayannan bakunan daban-daban, ya ce kaza, ya zo ya ce kaza, ya zo ya ce kaza, ya zo ya ce kaza. Kamar cikin karatunmu na shekaran jiya, akwai surar da na ga ina gama aital an ara'aital ne ko ina ga ne an dai ta sauka dai. Asbab na nuzul ha kenan, suka ce akwai wanda ya ce ta sauka kan wani, wani ya ce ta sauka kan wani ne. An kawo sun kai mutum huɗu zuwa biyar wanda ake cewa kan wani ta sauka, a ce kan wani ta sauka. Shin sai muka rasa to wace ce, wane ne kenan ya ɗauki na manzan Allah? Duk gaskiya ne. Ya kamata ku rinka ware na gaskiya wanda aka yarda da shi, a tabbatar da shi, a tsaya a kan shi. Kar a kawo wannan wane ya ce, wane ya ce, wannan wane ya ce, wane ya ce, shi ke raba kawunan al'umma. Shi ya raba kawunan ku, ba ƙur'ani ya raba kawunan ku ba. Saboda da kawuna suka farraka, idan ka duba za a ga menene in wannan ya kawo ya ce a yi rawani, ya kawo hadisi, sai wannan ya kawo hadisi ya rushe, ce an ce ka a yi rawanin. Ko ba haka ba ne? Ko aya ake kawowa? Ba aya ba ce, son zuciya ne kawai. Hadisi ne wannan zai kawo ya ce ya tabbatar da kaza, sai wani ya kawo ya ce to ga hadisin da ya rushe wannan. Kuna ƙaryata hadisai, kuma kuna zargin mu cewa muna ƙaryata hadisai, muna ƙaryata maganganun manzon Allah. Shin wanda kuke ƙaryatawa ba maganganun manzon Allah ba ne? Naku na wasu maƙaryata ne, mu namu wanda ake zargin mu akai su ne na manzon Allah? Wallahi tallahi ƙarya kuke. Manzon Allah ba shi da wani hadisi a wajen Alƙur'ani, babu shi, bai san shi ba, ba shi da alaƙa da shi. Hadisin sa da ya zo da shi shine Alƙur'ani mai tsarki, amma ba shi da wani alaƙa da wani littafi da aka kawo wanda ba Alƙur'ani ba, a ce wai littafi ne na manzan Allah, babu shi. Littafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alƙur'ani. In ba yanzu ba ko dan koyan da na san ba za ta dawo kan tafsirin kai tsaye ba, amma duk abin da ya gabata cikin shekarar nan ko cikin watanni, in ka duba za ka ga babu wani malamin sunna da ke wa'azi akan social media. In ka gan shi ya kafa, an kafa mai kyamara, wani yake mai da maraddi. Da ka gan shi Raddi yake maida ma wani, ba wai yana kiran mutane ba cewa ga yadda za a yi azumi, ga yadda za a yi sallah, ga yadda za a yi zakka, a ji tsoron Allah, a yi kaza, a yi kaza. Ba abin da ke nan, ba abin da yake aikata face raddi kawai. Eh, na san zuciya yake maida ma wani ɗan uwansa, wane ya ce kaza, wane kafiri ne, wane zindiki ne, da sauransu. Abin da suke jifan junansu kenan. To kun kafirta junanku, wa rage? Kun kafirta junanku. Kai ka ce shi kafiri ne, shi ya ce kai kafiri ne. To waye musulmi a cikinku? Kowa ya kori kowa daga cikin musuluncin. Kun bashi empty. Allah ka raba mu da son zuciya. To wayannan surutan suke raba.